Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake jibantar lamarin juna ta cikin wani shirin na Iya Ruwa da 'yan magana kan ce da kai. Shirin da ya saba wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar shigowa ruwan tare da baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu kamar yadda yake kunshe cikin daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Sashen nan na 39 da ya ba dukkan wani ɗan ƙasa damar tsoma baki akan dukkan wata sabga da yake ganin tashin lesa, muddin dai zai hakan bisa mutuntawa ya kana da kare mutuncin juna tare da sanin cewar daga inda damar ka ta tsaya daga nan ta ka ta fara. Mu ma kuma lokaci zuwa lokaci mukan gwada ribatar sashin nan na 22 da ya ba mu dama a matsayin mu na dirka ta huɗu daga tallafefeniya da tsarin mulkin demokuraɗiyya a ƙasa Najeriya. Aminu Umar Hotoro ne yake yin fata da doyan Allah ya saita harasan mu kan furta gaskiya komai ɗacinta ko da kuwa a karan kanmu ne. Ya Allah, kaka ba mu ikon shakka ko shayin dukkan wani bil'adama da baya shayinka, ka sa mu kammala tsoron linkaya a cikin ruwan ba tare da mun yi arba ko da ɗan kada ba. Daidai lokacin da majalisa ta 10 ke kwashe tsawon shekara guda da ɗoriya, wasu 'yan majalisun ke ci gaba da gabatar da ƙudure-ƙuduren da za su tallafa al'ummar yankin su, wasu kuwa na ci gaba da zaman ɗumama kujera. Al'umma dai na ci gaba da mika tabaran hangen nesa domin hango waɗanda tun da suka je majalisar ba e ko a'a, tun da zarge-zarge suka yi nisa na cewar har zuwa wannan lokaci akwai 'yan majalisun da ba su taɓa gabatar da wani ƙuduri ba a zauren majalisun ƙasar nan biyu, lamarin da ya sa al'ummar ke jefa ayar tambaya a kai. Suna zargin dai 'yan majalisun ko dai ba su jin abin da ake faɗa, ko kuwa sun ji a matsayin cike gurbi da zummar hutawa, ko ma neman rigima irin ta neman suna. Amma wani lamari mai kama da kifi na ganin ka mai jar koma. Tuni ƙungiyar da ke sa ido a majalisun dokokin ƙasar nan ta ce an samu 'yan majalisar dokoki 164 da ba su taɓa gabatar da ƙuduri ba ko da guda ɗaya tun da suka je zauren majalisar. Amma fa a cikin waɗannan 'yan majalisu 164 akwai sanatoci 15 da 'yan majalisar wakilai 149 da suka kasa ɗaukar nauyin ƙudurin doka ko da guda ɗaya, ƙudurin dokar da ko da fa na gyaran hanya ne a yankin su tun bayan ƙaddamar da majalisar a ranar 13 ga watan Yunin shekarar bara. A cikin rahoton ƙungiyar ta ce a shekarar da ta gabata an samu tafiyar hawainiya da sake amfani da ƙudurori a majalisun biyu na tarayya. Ƙungiyar ta ƙara cewar sanatoci 15 ba su ɗauki nauyin ƙudurin doka ba, yayin da majalisu 149, kashi 12.6 cikin 100 na wakilan majalisar ba su ɗauki nauyin wani ƙuduri ba a yanzu, sai dai ko a nan gaba. Da alama kuma rashin taɓuka abin a zo a gani da wasu 'yan majalisun ke yi a majalisar shine musabbabin ƙarin farashin man fetur da yanzu haka 'yan ƙasar ke kokawa. Tuni kuma ƙungiyar ƙwadago ta TUC ta ce ta gano cewar ƙarin farashin man fetur ɗin zai ƙara haifar da talauci ga ma'aikata da ma al'ummar ƙasa baki ɗaya. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Comrade Festus Osupe ya raba wa manema labarai, ya nuna cewar ƙungiyar ta samu labarin ƙarin farashin man ne amma ba san ta inda aka hau ba. Ƙungiyar ta ce ƙarin farashin man zai shafi dukkanin ɓangarorin rayuwar al'umma kuma yana nuna ƙarara gwamnatin ba ta tausayin 'yan ƙasa. Da yake kuma duk wannan koke-koken da 'yan ƙasar ke yi, ana ganin gwamnatin shugaba Tinubu na jam'iyyar APC ita ce musabbabin jefa al'umma cikin wannan mawuyacin hali. Nazifi Ƙaraye ɗaya ne daga cikin halaliyar jam'iyyar APC ya ce tabbas gwamnatinsu ta gaza, kuma da alama shugaban ƙasar yana son kasara yankin arewacin ƙasar ne, a saboda haka tilas mahukunta su takawa shugaban ƙasar burki kafin ya jefa ƙasar hannun 'yan sari.
Ba na tunanin abin da shugaban ƙasa Tinubu yake yi akan daidai yake yi. Duk wani mai ruwa da tsaki da wanda ya isa ya faɗa ya masa ya ji. Shugaban ƙasa, gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisun tarayya, ministoci ya kamata su dukan su ji tsoron Allah su zo su gaya wa Asiwaju gaskiya. Abubuwan fa da yake yi ya wuce gona da iri. Raɗina da gobe saurin zuwa. Ina tabbatar ma da cewa a wannan halin da ake ciki wajibi ya tsaya ya tsayin daka ya sauko da man nan kuma a taimaki al'umma. Ka dawo mana tallafi kawai, abubuwa dawo yadda suke daidai, talaka yana samu ya ci sau uku. Yau ina sarakunan mu, yau ina dattawan arewa, yau ina al'umma da za su zo su gaya wa shugaban ƙasar gaskiya? Wajibi ne hankalin mai saran kaba ya koma garina, domin da an taka gadon bayan mu ake zama dan majalisar jiha, ake zama ciyaman, ake zama dan majalisar tarayya, ake zama sanata, ake zama gwamna, ake zama shugaban ƙasa. To wannan ya zama mana izina. Duk mutumin da ba zai fito ya taimaki al'umma ba, duk mutumin da talaka zai kuka ba zai ce menene menene matsalar ka ba, to na rantsa Allah kar a sake a kuma zaɓarsa. Idan kuma aka zaɓe shi to shikenan za a dinga yin daɓan kwalo.
Ba ga iya matashi na tafi ƙarayen jam'iyyar APC ne kaɗai ke da ra'ayin gwamnatin tasu ta jefa al'umma cikin halin ni'yasu ba. Akwai ɗan gwagwarmaya Muji Sigam Jingau na jam'iyyar NPP kuma shugaban ƙungiyar nan ta Abba ka gyara targaɗe komai zafinsa da yake ganin har sai bango ya tsage kadangare yake samun ƙofar shiga, domin jagororin majalisar dattawan su suka kasa cewa komai, ciki kuwa har da nasu na nan jihar Kano da ya bar jaki yana dukan taiki.
Yau tai mugun tsuntsu. Idan kana kallon al'umma tamkar ba su san abin da suke yi ba, saboda giyar mulki tana ɗiban ka, ana zargin ka da kun shigar da faɗin na kuɗaɗe a bajet ɗin da aka gudanar na wannan shekarar, ka ɗebo kuɗaɗen ka taho jihar Kano kana ƙarya, kana siyan mutane, wai kana ganin wai a haka zaka zama gwamna. Wannan yasa nake tausaya maka. Ganga ka tafiya zaƙi, lokacin tsagewar ta yayi, zaka zama babu sanata, zaka zama babu gwamna da yadda Allah lokacin da zaka ɗanɗana kuɗarka yayi.
Karfa a ce kun fara tsorata da wancan ɗauki ɗaiɗai da yake wa 'ya'yan jam'iyyar ta.
Ai shi tarihi yana maimaita kanshi. Ka duba ka gani a shekara ta 2019 wani irin mashina ne da motoci da kuɗaɗe wanda ba su ɗauko ba sun yi a wancan lokacin. Sannan a shekara ta 2023 nan wani irin kuɗaɗe ne ba su ɗauko ba sun yi. Al'umma kowa ya kwantar da hankalin shi, lokacin ƙarshen jam'iyyar APC daga sama har ƙasa yayi. Domin yanzu sisa a ƙaramar hukumar Birni, kaga wannan jarumin Alhaji Jamilu Sharfaɗi, shi ma a wancan lokacin shi ya dinga cewa duka al'umma kada wanda ya saurari 'yan jam'iyyar APC, duk abin da zo da shi ya ce kar a saurare su, domin mutanen nan ba kishin al'umma ne a gabansu ba. Yau ga irin abin da Asa Alhaji Jamilu Sharfaɗin suka faɗa, ai gashi ya dawo, kowa yana gani. Lokacin da suka ba da baburan sun ci zaɓen, ba su ci ba. Wannan karin da suka dawo suka ba da kuɗaɗen sun ci zaɓen, ba su ci ba. Yanzu ma muna ƙara jinjina ma shi Alhaji Jamilu. Wannan yake nuna cewa kwakwalwarsa tana da kyau, duk abin da yake yi a wannan tsarin yana yi ne da niyyar Allah ya biya shi. Saboda haka a kowane lokaci abin da Allah ya ga dama zai yi masa na alheri sai yi masa.
Mujisigan Jingau, shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa. A siyasar jihar Kano kuwa, har yanzu batun zaɓukan ƙananan hukumomi da muka shigo kakarsa shine batun da al'umma suka fi mai da hankali a kai, da ta sa 'yan siyasa, musamman ma magoya bayan jam'iyyar NPP mai mulkin jihar Kano, ke shigowa tare da fatan ganin jagoran jam'iyyar su sun fito musu da 'yan takarar da za su da su kunya, in ji Muhammadu Isyaku Wura Bagga daga yankin karamar hukumar Nasarawa.
Mai girma gwamna a Injiniya Abba Kabir Yusuf da Kumar Abdulsalamu ruwan sanyi mai dafa ganda da kuma jagoran Kwankwasiya na duk duniya shine da Rabi'u Musa Kwankwaso. Mun san da yanzu duk halin da ake ciki, abin da ya danganci kakar da muka shigo ta 'yan takarkaru na ƙananan hukumomi, duk abin da ake kuna sana. To ni kira da zan yi da shawara, ya kamata a san ma irin wannan mutane ne ya kamata a sa mana a mazaɓinmu local government kamar 44 da muke da su. Ba dan kuma ba, yanzu nan gaba in baka samu cancancacce mai ƙoƙari wanda ke dan amana dan sha'ada'un Kwankwasiya ba, wallahi tallahi ba yanzu ne tsiyar ba. Jajirtattu wanda za su riƙe amanar gwamna da amanar shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da amanar Kwamar da mu kanmu cikakkun yan Kwankwasiya na sha'ada'u, ba wai a zo a ɗauko mutanen da zai zama wani ma zai iya amfani da wata dama a sai da takarar ko kuma a zo ƙarshe ya kwanta abu ta kansa mu samu matsala. Kullum mu abin da muke hari irin ayyukan nan da mai girma gwamna yake, muna harin 2027, saboda mai girma gwamna kamar da nake faɗa kullum shine rufin asirin tafiyan nan ta Kwankwasiya. Ba dan haka ba, yanzu misali in ka koma kamar ainihin yan majalisun mu na jiha da na tarayya a baya, haka aka rufe ido aka zo aka zaɓe su da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, ga su nan sun zo ba aiki ba aiki. To in aka sa mana ciyamomi gurɓatattu, to kaga daga nan shi ciyaman shine ruhin tafiyar siyasa musamman ta gwamnati a local government. To shine nake kira lalle lalle ayi ƙoƙari a samu mana mutane yan halakar ido i rufe wani ɗauko dan uwansa ko da bai kai ba ko abokinsa ko wata alfarma, musamman Madugu yadda muka san shi, duk abin da yake sai yayi tunani, sai yayi nazari akan wannan. Mure a daure dan Allah a rufa harkar nan asiri, a ɗauko mana mutane yan halak wanda yau in kafa an tsare za su yi mana abin da ya kamata.
Muhammad Isiyaku Rabaga daga yankin karamar hukumar Nasarawa. Nasarawa da a iya cewa dai ta yi goshi, domin tuni zaurawa da dama suka fito neman aurenta, ciki kuwa har da Muktar Bais da tuni masu fatan ganin ya zama zakaran gwajin dafi suka fara fitowa da ayyukan alkhairin da ya a karamar hukumar domin dai tallatawa al'umma shi, kamar yadda Malam Hassan Mai Zane ya shigo ruwan yana cewa tilas su fito da zuma farar saƙa.
Dan Allah a kula a san irin 'yan takarkarun da suka zamo sun dace da gwamnati, ba wai mai kuɗi ba ko wani abun nan. Muna da ɗan takara, especially makaramar hukuma ta Nasarawa, akwai Muktari Bayis. Wannan ɗan halaliya ne a Kwankwasiya wanda ya bi ta tun asali zuwa har yanzu. In dai so samu ne ya kasance an zaɓa muna Muktari Bayis, shi ya cancanta.
Amma wani zai ce wani irin ayyuka yi a ƙaramar hukumar Nasarawa da ake ganin ya cancanta a zaɓe shi?
Ba ya da gwamnati a hannu, shi dai matsayinsa ɗan jam'iyya ne. Duk abin da Muktari Bayis ya samu labari zai je. Idan ma aka ce maka yau wani ne lalura ta kama ta asibiti, Muktari Bayis zai mai tsaye sai ya ga Ubangiji ya bashi lafiya, sannan aljihunsa yake bare ya samu gwamnati. Kamar ai karamar hukumar Tofa ce, in so samu ne ya zamo an ba shi kurana karamar hukumar Tofa, to laya ta yi kyan rufi. Dan jam'iyyar NNPP ne, ko ina muna da ruwa da tsaki, muna duba mutane da suka cancanta. Cancanta wannan bawan Allah ita ce, in ka shiga karamar hukumar Tofa za Ka ji ko ina ana bayani akan Shukurana. Ina kira ga 'yan majalisun wannan yankin dan Allah su nema mana wannan alfarma, a samu wannan bawan Allah Shukurana ya samu wannan kujerar ta ciyaman Tofa Local Government. Ai kamar ka je karamar hukuma ce ta Kibiya, duk wanda zaka bincika a karamar hukumar Kibiya, yaro da babba, ya san irin ƙoƙarin da wannan bawan Allah yake yi. In ka ce Yariman Kibiya, to Yarima shine wanda ya cancanta a karamar hukumar Kibiya, dan dai shine wanda ya dace da abin da talakawa ke so. Baka wuni kauye ne, ba kwana birni.
Ficewar Malam Hassan ɗin ke da wuya sai ga dattijo Magaji Musa Gausu ya shigo yana yabo ga Excellency Abba Kabir Yusuf bisa farfaɗo da darajar ilimi da yake zargin gwamnatin baya ta jefa ɓangaren ilimin a hannun 'yan sari da suka yi wa ɓangaren ilimin Papa Lolo.
Na yaba mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf sakamakon satin da zamu shiga za a koma makarantu, kuma mai girma gwamna duk yayi abin da ya dace, musamman za a dawo da makarantun kwanan nan guda 15 waɗancan bakin gwamnatin makiya ilimi a Kano suka rufe su. Sannan kuma mu ƙara kira ga mai girma gwamna bisa ƙoƙarinsa na ilimi. Ka san ita a rayuwa duk mutumin da ya ce zai baka ilimi ya baka rayuwa. Sannan kuma ina mamakin abubuwan da nake jin su suna yi, suna karabkiya da junansu. Yanzu na ji ana hira da Aro yana cewa wai ya yadda sun yi an ci baka ci ba, amma su kuma wai ba su yadda ai musu ba. Duk abin da kai kai ma sai a maka, baka isa ka tsallake ba. Sannan Garba Kore shi ma kullun sai ka ji soki burutsin da yake daban, ice wannan daban, ice wannan daban. A baya mun ji yana cewa wai Baba Ganduje ya kira shi yana so a yi musu sulhu da tare da jagora ainihin Kwankwasiya na duniya baki ɗaya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan kuma a baya izo ina cewa ai Ganduje ya fi ƙarfin jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya fi ƙarfin Abba. To wai wace magana al'ummar jihar Kano ake so su ɗauka tsakanin maganar Kwankwaso da Ganduje? Dan haka Garba Kore, kamar inda kake cewa kana sasanci, to ni yanzu na shiga, zan shiga mai sasanci a tsakaninka da Gidado Ahmad, domin muna tunanin rabuwarka da Gidado to ka shiga wata hanya daban, kuma ba za mu baka ka faɗa ba.
Aka ce sun fi kusa fa tsakanin.
Ai rashin kusan nasu ne da ifi suka samu matsala yanzu, ni kuma zan zama jagoran sasantawa a tsakaninsu.
Musa Magaji Gausu, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar NPP mai rajin kare muhibbar gwamnatin jihar Kano. Hannun 'yan sarin kenan da Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari, shugabar ƙungiyar Maburgi ta ƙasa, ta shigo tana zargin wasu wurare sun fada a yankin ƙaramar hukumar Tofa, amma tuni Excellency Abba Kabir Yusuf ya kuɓutar da yankin inda ya karɓo shi daga hannun wadda suke ikirarin nasu ne, kuma bata gushe ba sai da ta aika sako irin na siyasa kamar yadda ta saba.
Abba jajirtacce ne kai, tunda wancan mai yanke yanken can na Dawano ka sa in wubra shi ka matse shi, zai fito da filayen mutane da unguwanni da yake toshewa inda al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke bi. Dama yana cewa wannan gwamnan waye mutu waye tashi, to an nuna mai gwamnati ba ƙarya bane. Talaka su ringa kiran kirari su talaka waye. Na ji wani maye daga Gwale ne ko daga ina ne yana cewa ma'aikata na musu yanke yanke. Yanda ka ci a kwantar da tutar APC ka zo kai amanka ka lashe, wallahi wallahi in ba dan ina dan ganin ka da dan mutunci ba, in na rataye maka riga kai ma ka san wace ce icen kabari. Duk irin karar rigar ka ina da shi, ka san sako da na aika maka da shi.
Wani zai ci ba kina ɗinka wata riga ce ba wuya.
Dan siyasa shi san wannan karatu, inda sako na san na aika dan aike nan da ƙarfe 8 da wani abu ko zuwa 9 sako ya je. Dan aike ne ba kiwiya wannan aiken nan da na yi. Kuma ina ƙara gaya maka uban gidanmu maganin kukanmu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, dan Allah da Annabi haka ka zabi wayannan mutanen suka zama wasu ba su da wanda suke daga su ci mai mutunci in ban da kai. Na san in ba su yi haka ba za su ci abinci ba, amma yanzu a zaban muna yan halal. Ka san mutum yana gadon arziki, mutum kuma yana gadon tsiya. Duk yadda kaga mutum ya fito da rigarsa a bebe, dama haka yake a gidansu. Dan Allah dan Annabi, wayannan yan takar kwana ta cewa kai zaka zaba na kwasa, kai baka da wannan son zuciya. Allah bai daura maka son zuciya ba, kai mai tausayi na ƙasa ne. Kuma shawaran da aka kawo anifon lokacinka an ba da anifon kyauta, mai karatun Kur'ani ma ya samu ilimin boko. In Allah ya da ka aifi ɗan halak wanda al'umman jihar Kano suke son farka da shi, shi yasa muke son jidin mai ƙauna Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da taya shi addu'a kamar yadda muke duk ƙarshen wata, da su special service suke bada gudunmawa, da su Baba Dan Tiye, da su wannan akanta general.
Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari, shugabar ƙungiyar Maburgi ta ƙasa. A wani lamari na gaisuwa da roƙon iri da kuma tuni, akwai dattijo Yushau Baban Naira Talar Kwaɗi daga yankin ƙaramar hukumar Warawa da ya shigo yana tuni ga shugabannin yankin su da siwa Allah su gyara musu wata hanya da suke neman kasara tattalin arzikin yankin.
Akwai wata hanya ta mu da ta tashi daga Tanagar ta biyo ta Tilar Kwaɗi ta zo garin Abusa da ke ƙaramar hukumar Wara. Saboda haka muna kira da shugaban ƙaramar hukuma da rep na mai wakiltar Dawaki da Wara da mai girma gwamna, dan Dan Annabi a duba mu akan wannan aiki hanya, muna fama da wannan matsalar hanya. Saboda hanyar nan tana da wani rafi da yake mana barazana akan hanyar. Saboda haka ƙa'ida ne sai mun an yi masa gada akan wannan rafi.
Da an fara gyaran hanyar ne ko kuma ba a fitar da hanyar ba, ko kuma me kuke so a mata yanzu?
A gyaran hanya mu ne muke ta yin aikin gayya shekara da shekaru, ba wani tallafi da muka samu. To shine muke so da Allah gwamnati ta shigo ciki da mana maganin wannan abu, saboda wannan abu yana damun al'umma da dama. Dan ko idan rafin nan ya kawo, to idan kana haurin Abasa da ke ƙaramar hukumar Gera sai dai ka kwana. Idan kana tsallaken Tilar Kwaɗi, to kai saka haura ba, sai dai ka kwana. Idan rafi ya kawo, kaga asibiti, makaranta, harkar kasuwanci, aikin gona ya tsaya kenan sai lokacin da rafi ya wuce.
Kafin ku zo gidan rediyo, kun shigar da koken naku misali ga hukumomin wannan yanki naku, shi shugaban ƙaramar hukuma da ɗan majalisar ku a rubuce?
Duk kowa da kowa akwai takardar mu a tare da shi, da ƙaramar hukuma, da ran mai wakiltar Dawaki da Warawa, da kuma ma ofishin kwamishinan raya karkara. Saboda haka yanzu ba daɗewa ma muna sa ran za mu je ofishin kwamishinan raya karkara domin tuni, kuma in Allah ya yarda da yake wannan gwamnati mai adalci ce, muna sa ran za ta yi mana wannan aiki. Kirana na biyu kuma, ina fatan jagorori namu na siyasa na NNPP daga mazaɓa zuwa local government zuwa jiha zuwa mai girma tsohon minista, jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa baki ɗaya ko na duniya baki ɗaya. Dan Allah idan an tashi fitar da ɗan takara, a fitan mana nagartacce wanda ba shi da tabo, ba shi da lamba, zai riƙe kowa da kowa 'yan jam'iyya, kuma iwa kowa da kowa aiki ba tare da bambanci ba.
Juya bayan shawun jam'iyyar NNPP ke da wuya, sai ga Laskofar Audu a tuɓe na jam'iyyar APC ya shigo yana cewa duk da suna jam'iyyar adawa, hakan ba zai hana su faɗar ayyukan alkhairi ba a duk inda suka hango shi, kamar yadda ya hango wani bawan Allah a yankin su yana bujiro da ayyukan alkhairi a ƙaramar hukumar Ƙaraye.
Akwai wani sakatare namu na ƙaramar hukumar Ƙaraye da ƙaramar hukumar Kiru. Yaron nan Ubangiji Allah shi mishi albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka. Na tabbatar ba jam'iyyar mu ɗaya ba, amma aikin da ya yi ko ba haka ba shine ya burge ni, dan ya yi aiki wanda yake hayahata hayahata, ko mutuwa ya duk mun mutu Ƙaraye ana haihuwa wa'ansu za su zo su samu wannan aiki da ya. Allah shi mishi albarka.
Me yayi?
Masallaci ya gyara, a baya yana zuba yana komai, amma yanzu ya gyara shi an mai da shi sabo.
Amma wani ba zai ce kamar lahirarsa ya gyara ba, ba sai an zo ana gode masa ba.
Duk ɗaya ne, an wato ɓarin mai da gyaran lahirar da gyaran duniyar.
Ku a jam'iyyar ku ta APC a ƙaramar hukumar Ƙaraye, jagororinku babu wanda ya yi makamancin wannan abu na gyaran masallaci ko kuma wani abu na taimakon mutane kenan?
Ni ban faɗa haka ba, kuma abin da nake godiya kuma har yanzu kuma ina godewa shugabanmu na Legion, wannan yaro Allah shi mishi albarka. Abin da ya fa ce ina gode mishi, saboda a da caca ake a gurin, to ya zo ya hana wannan cacar. Ni kuma lasu ƙofar ina so in tafi Maka, amma dan Allah dan Annabi ina roƙon sanata, ina roƙon 'yan majalafa gabaki ɗaya su yi wa Allah su yi wa Annabi su sai min jaki, dan ni ba zan hau jirgin sama, ina jin tsoron shi.
Laskofar Audu Atube, ɗan siyasa daga yankin Santoriya ta Kudu. Har yanzu dai muna yankin kudancin Kano, inda a ci gaba da ran gadin zagayen duba ayyukan raya ƙasa da wakilinsu a majalisar dattawan ƙasar nan Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ya samar musu. A wannan karo ma mun je Honorable SSA Baban Tatigarko na cewar ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Honorable ɗin da yana bayyana hakan ne a lokacin da yake duba hanyar aukin auduga kwana ɓaure da ta haɗe har zuwa wasu garuruwa da ɗan majalisar ya samar.
Sun zo wannan waje mu shaida ci gaba da aikin titin kwalta wanda ya taso daga Auduga, ya zo Kwanar Ɓaure, ya zo Buɗa, ya zo Agalawa, ya zo Unguwar Madaki, ya zo Sabon Garin Hayin Makankari. Wannan aiki aiki ne na alheri da mai girma sanata ya samo shi daga Abuja, ya ce a kawo 'yan uwan mutanen
Allah ya saka da alkhairi.
Ƙauyuka. Ku karkaɗe ƙuri'arku, ku yi wa mai girma sanata addu'a, kuma ku jira lokacin saka alheri da alheri ya zo. Ku yadda cewa Sanata Kawu Sumaila shine alƙiblar ku, shine jam'iyyar ku, yadda ya ce da ku haka za ku yi. Ina yi muku albishir, mutanen wannan yanki na ƙaramar hukumar Kibiya, in Allah ya so ya da za a ci gaba da aikin wannan titi, zai gangana har cikin garin Kibiya.
Wannan karkara na tabbatar muku mai girma sanata ba iya aikin kwalta zai tsaya ba, zai ci gaba da ƙoƙari a ɓangaren lafiya, zai ci gaba da ƙoƙari a ɓangaren ilimi, zai ci gaba da ƙoƙari a harkokin ruwan sha.
Allah ya kafa, Allah ya kafa.
Na tabbatar muku da cewa mai girma sanata ba cika tsere ba ne, ba ɗan siyasar da zai gudu ya manta da ku.
Gaskiya ne, mun gani, mun shaida wallahi.
So ya yadda Kwalta za a ci gaba da tumɓuro muku da abubuwa na alkhairi na.
Mun shaida sosai ma kuwa.
Honorable SSA Baban Tati Garko kenan na jami'ar NPP daga yankin kudancin Kano. Yanzu kuwa nan za mu ban kwana da ku ta cikin wannan shiri na iya ruwa da kai. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki, musamman jagoran sashen al'amuran yau da kullum Rulwani Idris Malikawa Garu, da ma dukkanin 'yan uwa abokan aiki Shafi'u Abdullahi Fanshekara da Binta Idris Yola, har ma da Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa. Nura Isa Ado ya kasai shine ya tattara mun sautin guri guda. Dukkanin mu ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano, Aminu Umar Hotoro da na gabatar ke fatan Allah ya sa da mu da dukkanin alkhairansa na baukalau.
Safar ku zo ga Jamilu Sharfaɗi, farar zuma da daɗi sannan da magani.
Al'ummar jihar Kano suka ce suna godewa mai girma jajirtaccen gwamnan jihar Kano bisa tuttulo musu ayyukan alkhairi da yake a jihar Kano. Kana al'ummar karamar hukumar birni suka ce ga ɗansu mai kishinsu mai ƙaunarsu wanda yake bulbulo musu da ayyukan alkhairi a karamar hukumar birnin, wato Honorable Jamilu Sharfaɗi, ɗan takarar shugabancin karamar hukumar birni da kewaye, don ci gaba da kawo musu ayyukan alkhairi, musamman fannin ilimi, fannin ruwan sha, taimaka al'umma daban-daban a yankin karamar hukumar birnin. Honorable Jamilu Sharfaɗi ya ce za ta kera sa'a a ƙananan hukumomi 44 in Allah ya yarda. Wannan saƙo ne daga dandazon matasa al'ummar karamar hukumar birni da kewaye.
Horike ciyaman Jamilu Sharfaɗi, mummunin sifar ba za mu yi ƙasa a gwiwa.
Tutocin nasara ka tayar.
Karamar hukumar Nasarawa lokaci yayi da za su fito su zaɓi jajirtaccen matashi mai kishi da sanciyar da al'umma gaba, wato Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye, jajirtacce haziƙin matashi ɗan gwagwarmaya mai kishi da sadaukarwa irin ta Madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Gabna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Babu shakka ko kwanto, Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye shine ya dace da zamowa shugaban karamar hukumar Nasarawa a kakar zaɓen shekarar 2024, domin duniya ta shaida yadda yake tiritiri da tallafa rayuwar matasa da ba su ilimi da ba su hanyoyin dogaro da kai da inganta harkokin lafiya. Al'ummar karamar hukumar Nasarawa za su dara su yi godiya ga Sarki Allah, domin Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye yana da ƙuduri na farfado da harkokin kasuwanci da tallafa mata da matasa sana'o'in dogaro da kai da tabbatar da inganta harkokin lafiya, samar da hanyoyi a lungu da sako na mazaɓin karamar hukumar Nasarawa da kuma jika hanta da makoshin 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ta Madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ma sauran al'ummar karamar hukumar Nasarawa. Karamar hukumar Nasarawa sai Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye na Madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan sako ne daga Nura Imam Girgije na Ogan Boye.
Tawaga ce ta magoya baya.